Yawa, da farko akwai masu tambaya ta comment section game da wai me halaccin ko me halaccin daga tutar, ya sunan garin nan, me halaccin daga tutar Rasha da ake yi. To, da farko dai, tun lokacin da naga mutane sun fara ɗagawa, ni wannan ba ni da ra'ayin shi, kuma sannan shi yasa ma ban yi magana akai batun a farko, saboda dama ni tun farko a ra'ayina ni duk wata harka da aka ce wannan wani abu ne wanda ya shafi ƙasar Europe ko wata ƙasa ta Turawa, ni ba na wannan layin, saboda already kowa ya riga ya sani halin da muke ciki a Najeriya na kunci da masifar rayuwa da muke ciki. Duka silansa shine su Ingila da Amerika da irin su Faransa, su suka samu a wannan damuwa din. Kuma duk wanda yake da history ya san haka ne. Shi yasa ni ba ni da ra'ayin wai a daga tutar wata ƙasa da zummar wai za su taimake mu ko wani abu mai kama da wannan. Saboda haka wannan ba baya daga cikin tsari na, kuma sannan ni ba damuwa na ba ne. Da Allah a daina tambaya ta dangane da abin da ya shafi wani wai daga tuta ko a sauke ko ka daga, ni ba ruwana da wannan. Sannan abin da ya fi damuna a abin da ya shafi harkar tutar nake so zan yi magana a kai. Da farko dai, su kansu masu daga tuta din ba su kyauta ba, sun yi ba daidai ba, domin zanga-zangar da aka kira sai aka ce zanga-zangar lumana. In an ce zanga-zangar lumana, lallai ta ƙunshi duk wani abu wanda yake ba na karya dokar ƙasa ba. Domin an ce zanga-zangar lumana, to in mutum ya shigo cikin zanga-zangar lumana sai ya yi wani abu wanda yake karya doka ne, to ya fita daga cikin zanga-zangar lumana kuma ya tafi rikici. Saboda haka kaga kenan daga wannan tuta din baya cikin zanga-zangar lumana, ko shakka ba. Sannan abu na gaba da nake so da kira a kai, da Allah da masu wannan daga tuta din, abin da nake so da su, idan wani ne yake sa su suna ɗagawa, to yana sa su suna yin abin da in sun shiga rigimar da za su shiga rigimar da ba zai iya fidda su ba. Domin bai kamata ka yadda wani ya ziga ka ka aikata abin da za ka shiga rigimar da shi bai isa ya iya fidda kai ba. Bai kamata ka yi wannan ba. Ya kamata mu zama wayayyu, mu zama mun san abin da muke yi. Lalle gaskiya ne, gwamnatin ƙasar mu ta ɓata mana rai, ta mana ba daidai ba, ta mana kaza da kaza. Shi yasa ma muka ga ya kamata mu yi zanga-zanga. Saboda ne saboda mu gaya musu su gyara don mu fita daga cikin kuncin da muke ciki. Sannan abin da nake so ne magana kusan na ƙarshe-ƙarshe shine, a waɗannan yaran da suka daga tuta ɗin, shugaban sojoji, ko in ce shugaban jami'an tsaron Najeriya gaba ɗaya, Janar Christopher Musa, ya yi magana a kansu. Ya ce wannan aikin da suka yi aiki ne wanda yake kamar na cin amanar ƙasa, kuma cin amanar ƙasa hukuncinsa shine ko dai ka zama an yanke maka hukunci life imprisonment, ko kuma ya zamana cewa an yanke maka hukuncin kisa. Wannan abubuwan guda biyu shine yake akan wanda ya ci amanar ƙasa. To, da farko dai, in haka ne hukuncin ya yi tsauri. Kuma na ji lauyoyi suna ta maganganu akan me hukuncin wanda ya daga tuta, me hukuncin wanda bai daga tuta ba, duka na ji su. Sannan in dai har da gaske ne duk wanda ya daga tuta ba ta ƙasarsa ba a ƙasarsa hukuncinsa shine ya ci amanar ƙasa, to in dai haka ne an yi tuya an manta da albasa. Abin da ya ce an yi tuya an manta da albasa, 'yan Biyafara sun shafa shekaru suna daga tutar Biyafara kuma a Najeriya, kuma ba na jin akwai wanda ya taɓa ganin an kamo 'yan Biyafara akan tutar da suka ɗaga ana ƙoƙarin hukunta su. Ni dai ban taɓa gani ba, kuma ban ce akwai wanda zai iya kawo min wani bidiyo wanda za a ce gashi yau 'yan Biyafara tutar da suke ɗagawa ta Biyafara, don har a yanzu ɗin nan da nake magana, wallahi in gane za ka tarar da tutar su ta Biyafara suna ɗaga ta, kuma Biyafara ba Najeriya ba ne. Shi yasa bayanin da Christopher Musa ya yi burge ni, saboda ya ce cin amanar ƙasa ne mutum ya ɗaga kowace irin tuta a ƙasarsa, kuma tutar da ba ta ƙasarsa ba, in dai tutar wata ƙasa ce. Dama bai ce tutar Rasha ba, ya ce haramun ne, cin amanar ƙasa ne mutum ya ɗaga tuta ta wata ƙasa wacce ba ta ƙasarsa ba. To kaga in haka ne maganar da Christopher Musa ya faɗa, kaga ko shakka babu 'yan Biyafara su ma sun yi committing kansu, ko kuma ce sun yi committing cikin, sun yi tarayya da wa'annan yara a cikin me, a cikin daga tutar Biyafara, domin Biyafara ba Najeriya bane, ba Najeriya bane, kuma sun daga tutar Biyafara a Najeriya. Shi yasa saboda haka mu dai abinda nake kira shine, Waɗannan yaran ko shakka babu ba su kyauta ba, kuma ba ma goyon bayan abin da suka yi. Amma wayannan yaran ya kamata a yi musu adalci. Adalcin da za a yi musu shine yadda aka bar ga 'yan Biyafara can suna daga tutar Biyafara, amma ba mu ga an hukunta su ba. Ba wai mun ce wa'annan yaran wai a sake su ka hukunta su ba, ya kamata a je a kamo 'yan Biyafara waɗanda suke daga tutar Biyafara, sai a haɗa su a hukunta su tare da waɗannan yara. Sannan kamar yadda muka ga an je an kamo telan da yake ɗinka tutar Rasha ɗin nan, to dan Allah muna roƙon gwamnati da jami'an DSS, tunda ƙwararru ne wajen aiki, a je a nemo telan da yake ɗinka wa 'yan Biyafara kamar yadda aka nemo telan da yake ɗinka wa masu tutar Rasha ɗin nan. To a nemo telan da yake ɗinka 'yan Biyafara su ma a kamo shi, a nuna a duniya shi gashi an kamo shi, shi ma sai a haɗa su da wancan telan, shi ma aka tashi yanke hukunci sai a yanke musu gabaki ɗaya. Abin da yasa nake faɗin wannan, irin laifin da yaran nan suka yi shine irin laifin da Inyamurai suke yi a jihohinsu wanda suke daga tutar Biyafara a gurin. To kaga kenan in dai mu a matsayin mu na yan arewa za mu kalli abin a matsayin an yi adalci akan hukuncin da duk za a yanke kan wa'innan, to ya kamata a kamo waɗancan su ma, domin duk aiki iri ɗaya suke yi. Haka a kamo su Igboho, domin su ma sun ɗaga tutar su ta Yoruba Nation, domin su ma lokacin da suke ƙoƙarin yin waccan zanga-zanga ɗin su ma sun yi tuta kuma sun ɗaga. To kaga ashe kenan a Najeriya an daɗe ana ɗaga tutar ƙasar da ba ta Najeriya ba, kuma ta haramtacciyar hanya, domin da su Igboho, ko in ce waɗancan 'yan Biafra ma, kai tsaye kotun Najeriya ta zartar da hukunci cewa su 'yan ta'adda ne, amma a matsayinsu na 'yan ta'adda ɗin suke ɗaga tutar ƙasar da ba ta Najeriya ba. Suna da kuɗinsu, suna da sojojinsu, suna da 'yan sandansu, kuma har yanzu ba mu ga an kama su an gurfanar da su a kotu ana ƙoƙarin hukunta su ba. To ya kamata tun da yanzu gashi laifin da waɗancan suke yi aka kau da kai ba a yi musu komai ba, ko kuma aka kau da kai ba a iya kamo su a idan mu aka hukunta su ba. To tunda a yau an waye gari su ma 'yan arewacin Najeriya sun gani sun kwaikwaya, to ya kamata yanzu an tashi hukuncin a yi gaba ɗaya, a haɗa da 'yan arewacin Najeriya da 'yan kudancin Najeriya, domin an sun yi laifi iri ɗaya. Idan kuma su waɗancan 'yan Biyafara kama su zai zama da tsauri, ba zai yiwu ba, to ga mafita guda ɗaya. Abinda muke roƙon gwamnati shine yaranmu da aka kama a yi musu afuwa, a yi musu afuwa, gwamnati ta ja kunnen su a sake su da su da zummar ba za su sake ba. In har ba za ta yiwu a kamo waɗancan a haɗa su ba, to muna roƙo na da aiwa namu afuwa da aka kama, domin a Najeriya ba laifi ba ne a kama naka da laifi, kowane irin laifi ne ka nema masa afuwa gurin gwamnati, domin an yi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. A yanzu hakan nan ana kan gabar mutanen Inyamurai, ko in ce 'yan waɗanda suke kirarin a ba su ƙasarsu ta Biyafara, da gwamnoninsu da 'yan majalisunsu da sanatocinsu, suna nan suna kai kawo, suna nan suna begging akan shugaban ƙasa ya haƙuri ya sakar musu Nnamdi Kanu. Duk ta'addancin da Nnamdi Kanu ya yi, sun zo sun yi roƙo a sakar musu Kanu, a yafe masa laifin da ya na kashe sojoji da 'yan sanda da ɗaga tutar da ya yi ta haramtacciya hanya da cin amanar ƙasar. A yanzu haka maganar da ake, ana son a yafe wa Kanu a sake shi. To tunda 'yan uwan Kanu, 'yan uwan Nnamdi Kanu, a matsayinsa na yayi ta'addancin da ya ƙetare na yaran nan da aka kama masu tutar nan, suna roƙon gwamnati ta yi haƙuri ta saki Kanu, ba zai sake mata. Mu ma muna yin haƙuri, muna begging da gwamnati, muna ba da haƙuri akan ai haƙuri a saki yaran nan, ba za su sake ba, domin sun yi laifi, ba su kyauta ba, kuma babu wani mai hankali a arewa da shi yasa su suka yi wannan aikin. Su ne suka yi gaban kansu, suka yi ɗanyen aikin da yake bai kamata su yi shi ba. Saboda haka mu ma muna roƙon gwamnati a yi haƙuri kamar yadda 'yan uwan Kanu suke ba da haƙuri cewa a sake shi. Saboda haka mu ma muna ba wa gwamnati haƙuri da dan Allah yaran nan a yi musu afuwa da sunan ba za su sake ba. Idan kuma gwamnati tana ganin ba za ta iya wa yaran nan afuwa ba, dole sai an hukunta su, to shikenan, yanzu muna ba da shawara, in dai ana so a yadda adalci za a yi mana wajen hukunta yaran nan, to a kamo waɗanda suke ɗaga tutar Biyafara, dan Allah a haɗa su, sai ya zama da cewa duk wanda ya ga an yi haka ya tabbatar adalci aka yi, ba a zalunce mu ba, ba a nuna mana ƙabilanci ba, ba a nuna mana ba mu da gata a Najeriya ba. Amma in an bai 'yan Biyafara suna can suna ɗaga tutar Biyafara, haramtacciyar tuta, su ma yadda waɗannan yaran suka ɗaga tutar Rasha haramtacciya, in aka ƙyale 'yan Biyafara ba a hukunta su ba, aka zo aka hukunta mana namu, wallahi ba wanda zai hana mu ce an zalunci namu, domin ga waɗansu sun yi laifi irin namu ba a musu komai ba. Wannan shine shawarwarin da muke ba gwamnati guda biyu: ko dai a haɗa gaba ɗaya da 'yan Biyafara, tunda 'yan Biyafara ba a kamo su ba, a saki namu, a yi musu afuwa, a ja musu kunni, shine abin da muka fata. Ko kuma idan za a hukunta su, a haɗa su tare da mai ɗinka wa Biyafara, telan da yake wa Biyafara ɗinkin tuta, da 'yan Biyafaran da suke ɗagawa, sai a kamo su, sai a haɗa su da namu da suka ɗaga tutar Rasha, duka a haɗa a hukunta su.
Wannan shine muke fata a gurin gwamnati. Saboda haka wannan shine in an yi aka yi adalci. Wannan shine in an yi lallai aka yi abin da ƙasa ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya muke gaba ki ɗaya daga mu har su. Amma in an yi taware, an hukunta namu, su kuma ga nasu can suna yi ba hukunta su. Gaskiya in kowa ma bai faɗa ba, ni na faɗa, mu ba a yi mana adalci ba. Yaran mu ba su yi daidai ba, na sani, na yadda. To ga wasu can ma sun yi ba daidai ba, su ma a kamo su a haɗa. Wannan shine abin da nake so kullum ɗan yi bayani akan maganar tuta. Kuma yaran mu, ku daina daga wannan tutar domin bai dace ba, ko gwamnati ba za ta kama ku ba, bai kamata ba. Wata ƙasa suna can, ba wai suna ƙaunar mu ba ne 100%. Mu dinga kiransu su zo su ba abin da za su zo su yi mana. A yanzu a hannun Turawan da suke gallaza mana muke, kuma sannan kuna kira mana wasu. Saboda haka wannan ba kishin ƙasa ba ne. Wannan shine abin da yake damu mu na rashin kishin arewa. Kuma sannan ku kuna ƙara gayyato mana waɗansu a matsayin rashin kishi. Saboda haka wannan ba daidai ba ne ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.